Da 25. Allah tabaraka wa ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka da ke nan unguwar Fafe a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Sahaba. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a baya mun ƙara tarihin sahabi matashi Sa'idu ibn Amir al-Jumahi. A yau insha Allahu ta'ala muna tare da wannan sabon sahabi At-Tufailu ibn Amr ad-Dausi. At-Tufailu ibn Amr ad-Dausi. Shi At-Tufailu ɗaya ne daga cikin almajiran manzan Allah waɗanda Allah ta'ala ya sa suna da ƙima da girma da daraja a wajen al'ummarsu. Shugaba ne, jagora ne, sannan ɗaya ne daga cikin waɗanda suke da girma. Taken nasa shine Allahumma ja'allahu ayatan tu'inuhu ala ma yanwi min alkhairi, min du'a'ir rasuli sallallahu alaihi wa sallama lahu. Ya Allah, ka sanya mai wata alama, ya Allah, ka bashi wata aya wadda za ta taimaka mashi akan abin da yake da manufa akai na alkhairi. Muna ganewa? Manufa ta alkhairi. Zai je wani aiki ne kuma annabi ya san da aikin. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a cewa Allah ya sanya mashi wata aya ko wata alama wadda za ta ainihin taimaka masa akan wannan kyakkyawan manufa da ainihin yake da ita. A Tufailu ibn Amr ad-Dausi sayyidu qabilati Daus fil jahiliya. An gani ko? Shi dai a Tufailu dan Amru shugaba ne na ƙabilar Dausu a zamanin jahiliya. In aka ce jahiliya, ana nufin kafin zuwan manzan Allah. Ana ganewa? Kafin zuwan manzan Allah shine lokacin jahiliya. Kafin zuwan manzan Allah ana kiransa zamanin jahiliya. Abin da ya matsa ana iya rage shi daga can. To na
Daga cikin mic sun yi haka. Akwai mic ɗin da ke
To at-Tufail ibn Amr ad-Dawsi sayyidu qabilati Daws fil jahiliya wa sharifun min ashrafil arab al-marmuqin. Shugaba ne daga cikin shugabannin Larabawa waɗanda suke maɗaukaka. Wa wahidun min ashabil muru'atil ma'adudina, ɗaya ne daga cikin mutane masu mutunci ƙididdigaggu, ƙirgaggu. Ana ganewa? In aka ce muru'a, mutumin da yake da fiska, wanda yake da daraja, duk inda aka taru sai an ce gawa ne. Ana ganewa ko? Sannan abin da yake janyo haka, wasu ayyuka ne mutum yake yi sai ya zama babba, ya taimaki wancan, ya nema ma wancan aiki, ya ba wancan mata, ya ma wancan hanya. Muna ganewa? Idan mutum ya haɗa ayyukan alheri, ya ciyar da wancan, ya taimaki wancan, ya ma wancan kaza, to wannan yana sa ya samu muru'a. Muru'a shine daraja. To shi a Tufailu dan Amr ɗaiɗaikun mutane ne waɗanda Allah ya ba su muru'a, ya ba su fiska da daraja cikin mutane. Daga cikin baiwar da Allah ya yi masa, la tanzilu lahu qidrun annarin, ba a sauke masa tukunya daga wuta. Kullum gidansa sai an girka. An gane magana? Kullum gidansa sai an me? Sai an girka.
Wala yusadu lahu babun amama tariq. Duk wanda ya kwankwasa to ba a rufe ƙofa ake budewa. Duk wanda ya zo neman taimako sai an taimakai. Ana ganewa? Yawwa, ka san wannan sai wanda ya kai. Kila yau da za ka buɗe ƙofa, musamman cikin Hausawa, duk wanda ke da 'yan matsala ya zo wurinka, wallahi ina mai tabbatar ma sai sun karere haka a sati guda. Tunda su nasu ba buƙata ba ce, mafi yawa bara ce ta nema a tara ko ta son banza. An lura, ka san yanzu har wata model bara ake da shi, an fito da bara ta zamani. Mutum yana da waya, tana da intanet, yana WhatsApp, yana Facebook, amma a cikin wayar kuma sai ya ma WhatsApp yana cewa a tura mai 1,000 ko 2,000 don Allah. Kaga wanda yake haka bai san mutuncin kansa ba. A iya samun ɗaiɗaiku, dalili ne mai ƙarfin gaske, amma mafiya yawa sun mai da abin sana'a. Wani ma in ya samu namban ka zai ma text, don girman Allah, don darajar iyayenka, jiya haka muka kwana ba mu ci abinci ba, don Allah ba sai ka san kowaye ba, ka tura kawai ga account number. Eh? Wannan irin abun lalacewa ce cikin Hausa Fulani. Saboda za mu yi magana kan al'ummanmu ne ai, in za ta gyara ta yi me? Ta gyara. Jama'a muna gane wannan? Gara ka sai da wayarka ka tara mutuncinka ya fi ka yi roƙo, inda ka san mutuncin kanka. Ka sai da waya a cewa na bai da waya ya fi ma mutunci a kan roƙo. Kai ko da bashi ka cika, yawancin bashi mutuncinka sai ya zube. Bashi yau ka karɓi kuɗin wane ka ƙi biya, gobe ka karɓi na wane ka ƙi biya, malam mutuncinka sai ya zube. To ina ga roƙo? Allah ka raba mu da wannan mugun hali. To amma wannan baya kore kuma idan an samu mabukacin na gaskiya a taimake shi. Ana ganewa? Idan mutum ya bayyana lallai mabukaci ne na gaskiya sai a taimake shi in ya tabbata. Amma wannan yana da wahalar tabbatarwa saboda yawan mabaratan. Wannan ya miƙe a masallaci ya ce guziri ya yanke masa, a taimaka masa, so yake tafi Yola, barayi sun mai sata, duk ba haka suke yi ba, a tara masa kuɗi, an jima ka gan shi a ɗaya masallacin. Nawa aka yi? So gobe idan mai yi da gaske ya tashi, me za a ɗauka? Ƙarya yake yi, saboda wani ya yi me? Ya yi ƙarya jiya. Sati 2 ko 3 an samu wannan a can masallacinmu ne can Airport Road. Wani ya tashi da lalura, aka tara masa kuɗi ranar Juma'a, da aka yi bincike sai aka gano ƙarya yake yi, kuma an tara masa kuɗin da ya fi kusa ya fi 40,000. Ana ganewa? Al'umma tana nan da imaninta kuma shirye take ta yi taimako, amma ina mai neman taimakon na gaskiya? Wannan ya yi ƙarya a waya, wancan ya yi ƙarya a can, shi ko mai neman taimakon da gaske in ya zo ba a gane yana buƙatar taimakon. Jama'a muna fahimtar wannan? Taimakawa mabuƙaci siffa ce ta manyan mutane, kuma alama ce ta mutum ya fito gidan girma. Da yawa nakan ce nan da za mu bincika nan, kowa zai gaya ma gidansu ana ciyar da mutane. An gane ai, gidansu ana ciyar da mutane, ana taimakon mutane. Saboda haka muka tashi muga iyayenmu suna yi, a yi abinci a ba wancan, a ba wancan. To amma yanzu da za ka fito da usulubin iyayenmu, kuma usulubi ne mai kyau, ka ɗora wa kanka cewa to kullum za ka yi abinci a ƙofar gidanka ɗan na mutum 2, 3 zuwa mutum 5, ka shimfiɗa tabarma a zo a ci. Mutum ya zo leburanci, aljihunsa na cike da kuɗi, zai ce ga inda ake cin na banza. Sai abin ya zama baka iyawa, saboda irin al'ummar da ake tare da ita da yadda take da mummunar zuciya. Manzonmu Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya buɗe wa kansa ƙofar roƙo, Allah zai buɗe masa ƙofar talauci. Duk wanda ya buɗe wa kansa ƙofar roƙo, ya roƙi wannan, ya roƙi wannan, sai Allah ya ɓuɓɓugo mai talauci. Zai samu kuɗin, in ya samu 1,000 Sai Allah ya ɗora mai lalurar 1,500. Kullum yana cikin mai roƙon nan. Ana gane shi ne Allah zai buɗe masa ƙofar talauci. So gaskiya 'yan uwa mu kiyaye, ba kowane yanayi ka samu kai za ka roƙo ba. Amma kai kuma in aka ƙwanƙwasa ya tabbata da gaske wannan mai buƙatar taimako ne, sai a bashi, amma kar ya mai da shi sana'a. To mutum ne wanda Allah ya hore masa, la tanzilu lahu qidrun annar, tukunya ba ta sauka a wutarsa. Wala yusadu lahu babun amama tariq, ba a rufe masa ƙofa a gaban duk wanda ya kwankwasa, za a saurare shi. Yut'imul ja'i'a, yana ciyar da mayunwaci. Wa yu'minul khaifa, idan wani yana cikin tsoro yana amintar da shi. A yau yana daga cikin hanya alkhairi ka haɗa wani tim na lauyoyi. Duk wanda yake da wani wahala ko ta damuwa a kotu, ka sa lauyoyin nan aje a tsaya mai, a fidda shi daga wannan halin da ya shiga. Ana ganewa ai, don wani ba laifi yayi ba, ba wani abu yayi da za a ci mutuncinsa ba, amma ba ya da gata ne. Ana ganewa? Kai lauyoyin ka ɗauki nauyinsu, illa ka tura musu ka ce zan turo wane kaza, ku binciki matsalarsa, ku tsaya a kai a tabbata an warware masa. Wannan aiki ne da mutane ke yi tun kafin aiko manzon Allah, taimakon wanda yake cikin tsoro. Wa yujirul mustajira, yana ba da mafaka ga wanda ya nemi mafaka a wurinsa. Duk wanda ya zo ya makale da kai, ya samu ya kai labari, samu inda za ka makale shi. Wa huwa ila zalika adibun aribun labibun, kai bugu da ƙari mutum ne mai ilimi, aribun mutum ne mai basira, labibun mutum ne mai zaka, mai irin wayan nan mutane masu wayau, wato mutum ne fatin, duk abin da ka ce ta inda ka bullo yana kallon ka. Ana ganewa? Da ka bullo ta nan yana kallon ka, in ka bullo ta nan yana kallon ka. Akwai abubuwan da in ka gwada su cikin mutane, ƙarshe ba za ka sha da kyau ba. Da an zo cikin mutane ka nuna kai mai wayau ne, ƙila ka ce na wani banza naka dukiya, ba haka yake ba? Na wani banza naka mai dukiya, malam yanzu nan za a rena ka, ce kai wannan na rabu da shi, mutum ne mai wayau, mai son banza, akwai son kanshi. Bi ma'ana wayanka ya mai da kai wawa. A ina ake so ka zama kana da wayau? Akan abin da ya shafi mu'amala, kana kallon ta inda kowa zai bullo, kana taka tsantsan ba tare da ka cutar da wani ba, amma kar ka buɗe ƙofa kowa ya keta ka yadda yake so. Kuma ka haɗa wannan siffa da kau da kai. Wane yana maka abin da bai dace ba akan dukiya ko akan wani abu, sai kai kamar baka kallo, kai kamar baka gani ba, shine girman, sai a tafi haka. So don haka ya ce wa huwa ila zalika aribun ko adibun aribun labibun wa sha'irun, sannan mawaƙi ne masanin harshe, murhaful hissi, mutum ne mai sauƙin hali, raqiqu shu'uri, mai laushin yanayi, yana da yanayin sai, wato mutum ne bai da kaushi, kishiyan mutum mai kaushi. Ka sa akwai wanda shi kaushi gare, wani kuma haka Allah ya yi shi kawai, in za ka zauna da shi ka zauna da shi, shi kaushi gare, in baka iya waye nesa. An lura ɗabi'ar mutum ne, wani za ga laushi gare. Yanzu kamar Umar ɗan Khattabi da Abubakar ne Siddiqu, ai kaga ala tarafai na qait. Eh, shi Umar wani lokaci ma sai ya kawo ma duka sannan ya tambaye ka me yasa kai? Eh, irin su Hamza da irin wannan layin. Amma kamar Abubakar da Usman, tarihi ya sajjala mutane ne masu sauƙin hali. An gane magana? Suna da sauƙin hali, to ana samun irin wannan. To shi mutum ne raƙiƙu shu'uri, basirun bi hulwul bayani wa murrihi, yana da basira na gano magana mai daɗi da magana mai ɗaci. Idan an gaya mai magana yana gane magana aka sake mai. An fahimta ai, irin aiwa mutum da yake so a dai faɗa mutum magana, to yana ganewa.
Kana yin magana zai auna ta, magana ce mai daɗi ko magana ce kai masa mai ɗaci, amma yana ganewa. Haisu taf'alu fihi al-kalimatu fi'l sihiri, ta yadda kalma takan yi aikin sihiri a kansa. Bi ma'ana kalma tana sauka ya gama auna ta, ya gano ta, ya shirya abin da zai bada amsa. An lura? Shi kalma in ta shigo masa yana ɗora ta a inda ya dace. Akwai mutanen da Allah ya ba su, me ake kiransu, masu saurin, wanda suke da suratul badiha. Duk maganar da aka yi masa yanzu zai bada amsa. Wani yana buƙatar sai ya yi tunani, haka ƙwaƙwalwa take. Ƙwaƙwalwa tana ɗan nauyi, sai ya yi tunani tukuna. Wani kuma kana tambaya yana baka amsa. Wani ko hira yake da ɗan jarida, shi yake ba ɗan jarida wahala. Ba wai baki ba ne, a'a, basira ce wasu Allah ya ba su. Ka riƙa sauraren ko 'yan siyasa ko 'yan kasa. Haka nan ka saurari mawaƙa. Yanzu a cikin mawaƙan Hausa da suka gabata, irin su ɗan ƙwairo, ai da ya kalli wuri zai san me ya dace faɗa. Irin su Mamman Shata, shi fa Shata zuwa kawai yake yi, da ya kalli yanayi sai wa abin waƙa, kuma waƙar ta hau daidai, ba ma zuwa yake rubuta ba. Ana ganewa? Hakila wasu yara duk ba san waɗannan ba, yan Indomie generation. An yi su da yawa, irin su ɗan Indo, irin su ga sunan da yawa, kowane da irin basirar da Allah ya masa. Haka in ka koma mawaƙan Larabawa, kowane da irin mai basirar da Allah ya masa. To akwai wanda ke da saurin ɗaukan magana da ba da amsa. To wannan dai ana mana bayani akan wane ne a Tufailu. Yanzu ai mun san wane ne. A dunkule a Tufailu babban mutum ne shugaba, ko ba haka ba? Babban mutum ne shugaba. Ghadara Tufailu manazila qaumihi fi Tihama. Wata rana Tufailu ya bar garuruwan mutanensa a nan yankin Tihama, mutawajjihan ila Makka, ya tafi garin Makka. Waraha sira'u da'iratun bainar rasulil karimi salawatullahi alaihi wa kufari Quraish. An samu ɗan aya, ai an gane, an san ɗan aya. Subhanallah. Malam ga musu me ɗan aya. Eh? Yawa ɗan aya. Wa ya san dutsen niƙa? Ai ya kamata Alhaji ka gane. To, dutsen niƙa me ɗan aya? Ɗan aya shine wannan abin da ake gurzawa akan me? To shine ɗan kware kuwa. An lura? Ai idan ana gurzawa wani lokaci za ga har hannun mace zafi yake, sai ta aji ya huce. In ta gurza ta gurza yayi me? Idan ka ji an gurza ta takurza, an yi ta takurza, sai ya ɗauki me? Shi ake ce ma ɗan aya. To shine raha da Larabci. Ana gane ai. To raha sira'u, wannan ɗan dutsen ko ɗan aya na ja'in ja na ta takurza yana gudana tsakanin manzon Allah da Qurayshawa. Shi Tufailu abinda ake ce ya taka sahun barawo ne. Ko da ya baro garinsu, abin da ya kawo shi Makka daban, sai ya tadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsakaninsa da Qurayshawa ana ta takurza. An gane magana ai, shine waraha sira'u, ta takurza, asira'u shine ja'in ja, ko ba haka ba? To ta takurza din dan aya, wannan dan aya na ta takurza yana kewayawa tsakanin annabi da Qurayshawa. Lokacin al'amura sun yi zafi, annabi ya kawo abin da ba su so. Kuma a nan abin da za ka kalla shine har kullum wanda ya kawo gaskiya shi ake tasammawa, ai ta faɗa da shi. Ana gane wannan? Da yawa na ba ku sani ba, lokacin da Izala ta fara da'awa, an san famar da aka sha. Yana da wahala cikin yara 10 ka fidda wanda baya da laya a wuyansa. Wannan yana da laya, wannan yana da guru, wannan yana da kaza, duka an zan mushrikai, ana tsafe-tsafe. Wannan yana da dodo a gida, abubuwa iri-iri, gidan gala, gidan kaza, lalacewa iri-iri. Yan izalan nan suka zo suka fara wa'azi, sharri ko ya shigo, masu biyan uwarsu nono, masu kaza. Har yau ba a dainewa yan izala ƙarya ba. Masu cewa wani ma sai cewa yan izala Sun ce iyayen annabi yana wuta, suna wuta. Kai ka san wanda ke faɗin wannan magana azzalumi ne, domin wannan hadisi ne cikin Bukhari sama da shekara 1000, ko ba haka ba? Idan akwai abin zargi sai a zargi waɗanda suka rawaici hadisin, ba 'yan izala ba. To da hadisi ne cikin Muslim. Jama'a, an fahimci wannan ai. Illa shi hadisin wasu suna ganin sun yadda, wasu ba su yadda ba. Wannan magana ka aje ta, ba ita muke ba. Kawai abin da nake so in fitar, 'yan izala ne suka faɗa? A'a, iyakarta kenan. 'Yan izala suka faɗa? A'a, magana kenan kawai, ba 'yan izala suka faɗa ba, domin kafin a haifi iyayen 'yan izala wannan magana tana nan rubuce a littafi. Kenan ba su suka yi mai ba, ba su suka faɗi ba. In za ka jingina magana, ka jingina ta gawa asalin mai ita. To amma da yake abin akwai nau'i na yarfe, kana min yarfe, ina maka yarfe, haka ake tafiya. To dai a Tufailu dan Amru ya zo ya tadda ta taƙurza ta yi zafi. Kullun yuridu an yaksiba li nafsihi al-ansara. Annabi yana buƙatar janyo wa kansa mataimaka, su ma mutanen Quraishu suna janyo wa kansu mataimaka. Wa yajziba li hizbihi al-awana, kowa yana so ya janyo wa gefensa mataimaka waɗanda za su ba shi gudunmuwa. Annabi yana neman mutane, Qurayshawa suna neman wa mutane, kowa yana neman mutane. Farrasulu salawatullahi wa salamuhu alaihi yad'u li rabbih. Sai dai bambanci, shi annabi yana kira zuwa ga ubangijinsa, ba ma yana kira ga kansa ba, zuwa ga wa? Ubangijinsa. Aikinsa a fahimci waye Allah, wane ne Allah. Ya da'u li rabbihi wa silahuhu, makamin manzan Allah, al-imanu wal haqqu, abu biyu ne, imani da tsayawa kan me? Gaskiya. Shi abin da ya riƙe kenan. Annabi ya riƙe imani, ya riƙe gaskiya, yana kira a zo a bautawa Allah. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Allah yake kira a gane girman Allah. Wa kufaru quraishin yuqawimuna da'awatahu bi kulli silahin. Kafiran Quraishawa suna muqawama da da'awar manzon Allah da kiran annabi bi kulli silahin, da kowane irin makami. Wa yasudduna nasa anhu bi kulli wasila, suna kore masa mutane ta kowace irin hanya. Idan ana so a kore ma mutane, sai an ɓata ka. Idan ka lura, mutane da dama ba su da abin da ya dame su irin su ga aibun malami su faɗa. Eh? In ba su samu aibun ba, su kulla masa sharri. Ko ba haka ba? Eh, mutane haka suke. In lam yajidu laka aiban ikhtara'u laka uyuban. Su mutane idan ba su same ka da wani aibu ba, janu sai su kirkira maka aibubbuka. Ai wane ma an ce boka ne. Eh, boka. Wane ma an ce kaza ne, wane ma an ce kaza ne. Duk wanda ya zo ya ce maka wane mutumin banza ne, wallahi yana barin wurinka zai gaya ma wani kai ma mutumin banza ne. Inda ya zo wajenka ya zagi wane, ka karɓa, yana zuwa gaba kai zai zaga. Kuna ganewa? Shi yasa idan mutum ya lalace sai koma bai da aiki sai aibata mutane. Wani ya ga dama ya gamu da kai ya rungume ka, ga ɗan aljanna, mutumin kirki, waliyin Allah, yana barin gurin ya samu sharrin da zai yarfa maka ya ɓata ka. Kaga wancan yaban na ɗazu bai yi amfani ba, gara ba ka yabi mutum ɗin ba. Aslan duk mutumin da ka gani mutumin kirki ne, sai idan wani abu ya bayyana gare shi mummuna, sai in ya bayyana, bayyanan da babu wani abin zargi a ciki, ya tabbata, eh tabbas ne. To amma ina a yau malam yana da wahala mutum uku su ware ba su yi gulma ba, sai waɗanda Allah ya ƙwace su. Mutum uku. Shi yasa wanda ya gane ya riƙa kunshe kanshi ma cikin ɗaki.
Yana tare da Alƙur'ani, yana tare da littafi ko wani abin da zai amfani shi. Kar ka yadda a same ka sai ɗayan wurare biyu zuwa uku: ko dai kana wurin bautar Ubangijinka, ko kana wurin neman abin da zai amfane ka, ko kana hutawarka. Amma kar ka je inda za ka tsaya ba ka da aiki sai dai zagin mutane. Ana gane wannan? Wancan ɗan kaza ne, wancan ɗan kaza ne, wancan ɗan kaza ne. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka kowane gefe suna kira, suna ƙoƙarin dakushe da awan manzan Allah bi kulli wasila, ta kowace irin hanya. In aka ce kowace irin hanya, ta gaskiya da ta me, da ta ƙarya. Wa wajada Tufailu nafsahu yadkhulu fi hadhihi al-ma'arakati ala ghairi uhbatin. Tufailu ya samu kansa a cikin wannan yaƙi bai shirya ba, faɗa ne kawai ya zo ya ga ana yi, sai ya samai tsundum a cikin faɗan bai shirya ba. Mutanen gari sun wa annabi taron dangi. Ana ganewa? Duk wani abin da za a ma a matsayinka na mai wa'azi bai kai wanda aka yi wa annabi ba. Taron dangi, jifa, ka duba matsayin manzan Allah. Wato da Allah ya sa ko mafarkin annabi ka taɓa yi, a ce ko mafarkin annabi ka taɓa yi, domin shaidan baya kama da annabi. In dai ka gan shi a mafarki to shine. To duk wanda ya taɓa yi mafarkin annabi zai gaya maka wannan. Wani irin mutum ne da babu, ba a samu mai kyau irin manzan Allah ba, a samu mutumin da Allah ya masa kwarjini ba irin manzan Allah ba, a san mutum da Allah ya masa haiba ba irin manzan Allah. To idan mutum ba fitsararre ba ne mara rabo, malam, ganin annabi ba ka iya ɗaukan dutse ka jefe shi. Yadda Allah ya masa daraja, yadda za ka san duk wanda ka ga ya zama wani ɗan iska yau, ƙaramin ɗan iska ne, an yi manyan can uwayensa. Wanda ya iya ɗaukan dutse ya jefa annabi, malam, in kana neman watsatse, iyakan watsatse annan. Ina jin masu kaɗe-kaɗen na sai dai mu ƙyale su yi kaɗe-kaɗe. A zuwa suke su saka. A'a, sai dai a kai lokacin da za mu hana cajin, ko ba shi kenan ba? So da mu addini mu yana gaba da waɗannan abubuwan. Ai wannan gidadancin an wuce shi, a kira ka waya tana kaɗawa, an wuce wannan gidadancin. Gidadanci ne ka saka yadda da an kira ka kai za ka ji abinka kawai dai ka tashi, ba sai ka matsa wasu mutane ba. Ku riƙa kiyayewa, ba daɗi a ce can ana yi a kau da kai, can ma ana yi, can ma ana yi, kai abin ya koma kuma wani abu daban. Allah ya gyara zuciyarmu. To yanzu ga Tufailu ya zo ya tadda an wa annabi taron dangi, ana kawo masa hari ta kowace irin hanya, hari ta gabas, ya ga kansa cikin fada dumu-dumu ba tare da ya shirya ba. Wa yakhudu gimaraha an gairi qasdin, ya samu kansa ya shiga cikin gimaraha, turmutsutsin fada. Ai an san turmutsutsi, yawa ya mutsi, ya shiga cikin fadan bai shirya ba, fadan da bai shirya mai ba, ba dan shi ya fito ba, kuma shi ya kawo shi ba. Fa huwa lam yaqdam ila Makkah li hadha al-gharad, shi fa bai zo Makka ba domin shiga wannan fada. Abinda 'yan Makka suke yi, ai shi ba ma dan Makkan ba ne, akwai abin da ya kawo shi, kuma ba abin da ya zo yi kenan ba. Wala qatara lahu amru Muhammadin wa Quraishin, haka ne ko? Qabla zalika ala bal. Al'amarin manzon Allah da al'amarin Quraishawa bai ma zo mashi a rai ba, bai ma san ana wannan rikicin ba. Shi abin da ya sani, ya baro garinsu ya zo Maka yin wani abu, zai gama ya tafi. Wa min huna kanat litufail ibn Amr ad-Dawsi ma hadha sira'i hikayatun la tunsa. Anan ne zaka gane a tare da shi wannan Amr, at-Tufailu dan Amr, wannan hikaya, wani abu da ya faru, to lallai wani labari ne da ba a manta shi. Ana ganewa? Labarin ya faru kuma ya riga ya shiga tarihi. Akwai abin da zai faru shi kenan tarihi ya naɗe shi. Shi ko tarihi la yarham, duk abin da aka yi sai ya rubuta an taɓa yin kaza. Haka in za ka yi na ƙwarai ka yi, in za ka yi na banza ka yi. Amma shi tarihi komi sai ya rubuta, na kirki da mai Da wanda ba na kirki ya samu kansa a ciki. Falnastami ilaiha, mu saurari kissar ko yanda abin ya faru. Fa innaha min ghara'ibil qisasi, kai tana daga cikin labarai masu ban mamaki, abin mamaki ne. Haddasa Tufailu kala, Tufailu yake ba mu labari yana cewa qadimtu makkata, na iso garin Makka. Fama in ra'ani sadatu Quraish, gani na ke da wuya, shugabannin Qurayshawa suna gani na, hatta aqbalu alayya, suka tunkaro inda nake, suna gani na suka taso, farahabu bi akrama tarhibin, suka yi min maraba mafi darajar maraba. Yana daga cikin girmama bako ka je hanya ka taro shi, ko ka aika tawaga ta taro shi. Ana gane wannan? Allah ya ji kan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Idan ka taɓa yin mu'amala da dakta, za ka san mutum ne mai karamci fiye da duya da baka tsammani. Ina ga wurin shi da muka je da Malam Murtala ne ko? Mun taɓa zuwa wurinsa jihar Bauchi, Dr. Idris Abdulaziz na Bauchi. Kilomita da yawa ɗalibansa suka fito wurin mota-mota sama da mota 10. Suka daɗe, mu kawai ake jira. Ana ganewa? Muka iso, wasu suka shiga gabanmu, wasu na bayanmu, hada motar security. Daga nan ba inda aka sauke mu sai masauki. Ana ganewa? Akwai mutanen da ba su da ɗabi'a mai kyau. Yadda annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Annabi ya ce duk wanda ya yarda da Allah da ranar lahira yayi imani, ya girmama bakonsa, ya mutunta bako, kar ya mai abin da zai so su. To wallahi mun ga wannan karatun karara a wajen Dr. Idris Abdulaziz. Akwai garuruwan da muke zuwa, idan ka ce musu ka zo, ba abin da ya dame su da ka zo, sai dai ka ce musu ka zo, su ce sannu da zuwa, amma ba ka ganin kowa a inda kake. Ɗabi'a ce haka, kuma gari yakan saba da gari. Kada ku yarda a yi muku shaida cewa ba ku da mai. An fahimta ai? Yawwa, yanzu kaga wannan abin da dakta ya yi, ba wai shi kaɗai ba, duk mutanen jihar Bauchi za mu ɗauka wannan hali ne na mutanen jihar Bauchi. Ko ba ka ba? Ɗabi'ar mutanen jihar Bauchi shine girmama abin da ya bayyana gare mu kenan. To 'yan kwanakin da muka yi a wurinsa, wallahi sai ya baka kunya. Abinci baya ba wai yankewa ba, a'a, ba a cinye wani abinci wani ya sauka, kuma abubuwa kala-kala. Kuma ɗaliban malam shi Dr. Idris fa haka suke zuwa jama'a jama'a, waɗannan su zo, ya kuke, sannunku da zuwa. Wannan fatun kana masauki baka je masallacin ba. Malam, wannan abun yana daga cikin abin da ya sa ko mai Dr. Idris zai mun a halin rayuwarsa, ban iya abin da mutuncinsa. An lura? Yawwa, shi yasa a samu mutuntawa tsakaninmu, a samu karramawa tsakaninmu, kuma kar ku riƙa manta wala tansawul fadla bainakum. Jama'a muna gane wannan ai. Idan a ce a lokacin jahiliya gashi mutanen jahiliya ne ba musulunci, sun ga bako sun tashi sun taro bakon, malam inna fi zalika la ibra, akwai wa'azi a cikin wannan. Idan ba za ka samu zuwa ba, idan bakonka ya taso daga wani gari, in jirgin sama zai hau, yana airport kuna waya. Ana ganewa? Ya sauka kuna waya, to ga mai ɗaukaka nan wuri kaza, kuna ta waya. Idan a mota yake, in baka je taro shi ba, akalla kuna waya. A nan nake jinjina wa mutanen Ghana, tun kana nan kuna waya, kana sauka a filin jirgi, mutanen Ghana haka suke, za ka gan su a tsaye a filin jirgi suna jira ku fito su karɓi kayanku. Daga nan ba ka sake ɗauka komi, sun koma su za su yi. Haimalan ai addinin musulunci yayi, addinin musulunci yayi. Ya kamata a ce mu koyi wannan ɗabi'a. Kar wani bako ya zo masallacin nan ku ɗauka baƙona ne, ya nuna ba ku fahimci musulunci ba. Baƙonmu ne mu duka, tunda masallacin nan gidana ne, ɗakin Allah ne. Duk wanda yake sallah a masallacin nan ɗan masallacin nan ne. Idan wani zai zo masallacin nan ya karantar da mu, ya kamata a ce kana bibiya Malam, ya ake ciki? Ya labarin bakinmu? Suna hanya? To Allah ya iso da su lafiya. Kai ma ka nuna damuwa inda wani abun da za ka iya yi na a tari bako, malam, ko fiye wata ne ka kawo naka a saka a tari bako. Ai ba bakon liman ba ne kadai, bako ne na al'ummar wurin. Jama'a, muna gane wannan? Wani dan uwa, duk da ba a yin fushi akan ayyukan addini, shi zai koya mana sana'a ta kiwon kifi, ƙwararre ne. Sai ne bayani a masallaci, abin da ya nema projector kawai ya nema da 'yan wasu abubuwa, shi zai koyar da karatun kyauta, illa in za a kashe kuɗi a sai wasu abubuwa da za a yi practical sai mu saya. So an yi magana da mutane, sai wani yana ce mu, "Malam, ka samu projector din?" Gaba ɗaya da ne wani irin infijari, ba haka ya kamata, da rai na ya ɓaci, sai ne cancel ɗin program ɗin kawai, saboda wani abun zai baka mamaki. "Malam, ka samu projector ɗin?" Kila da yake kai sarkin ba da uzuri ne. Ai maganganun mutanen mu wasu abin ba su fado, sai su baka mamaki. Abin da za ka biya kuɗi a yi maka, kuma ba garin shi kaje ba, ya zo garinka. Duk da har yanzu yana nan dai, sani na bai tafi ba. Bari mu gaida za mu sake laliba, in mun samo shi sai mu kawo shi nan. Sana'a ce wanda nake magana nan fa, masters gare shi, digiri 2, amma ya ƙi aikin gwamnati, ko ba zai yadda aikin gwamnatin ba. Wala in ka ga gidan shi ka sai na cikin rufin asiri. Matasa, dole a tashi a nemi sana'a. Bai yiwuwa ka riƙa ganin gwamnatin Najeriya za ta baka aiki, ƙarya take yi. An bai da ai ba wanda ya kai gwamnatin Najeriya ƙarya duk duniya. Ba abin dariya ba ne. Akwai ƙaryar da kai kanka da kai yi ta kasan ƙarya kake, ko ba haka ba? Kamar yanzu ka zo ka dubi Najeriya ka ce Najeriya ana zaune lafiya, a ina? Maƙaryaci, a ina ake zaune lafiya? Shi ma ya sani. Munzur, so abinda nake cewa shine, wallahi ya jama'a, mu tashi wa'annan sana'u mu yi. Kuma kiwon kifin nan ko cikin roba kana iya yi, cikin baho, kuma bai hana ka wasu abubuwa. Jama'a, muna gane wannan? Akwai kiwon kifi, akwai kiwon kaji. Mala Ismaila ya zo koya mana kiwon kaji, kiwon kifi da sauran hanyoyin nema arziki. Ba za mu zauna muna jiran gwamnati ba duk ta ba mu aiki mu duka. Yana da kama da wahala, abu ne mai kama da wahala. Yanzu wannan baya buƙata aikin gwamnatin. Idan ka ga gidansa, ka ga motarsa, ka ga yadda yake rayuwa da iyalansa cikin ni'ima da mutunci, ka san wannan Allah ya rufa masa asiri. Kuma baya kowa aiki, shine self employee kuke jago, akwai turancin da kuke bugawa. Ya ɗauki kansa, shi yake ɗaukar wasu aiki. Ana ganewa? Mutane da dama sun fi so su zama leburori. Da yawan mutane su suke so su yi wa wani aiki, ba su su ba da aiki ba. Wala in ka tashi tsaye kai za ka ba wasu aiki. In ka tashi tsaye yau kana iya ba wasu aiki. To Allah ya gyara zuciyarmu. To yanzu ga kissa za mu ji. Ya ce mutanen Makka suna gani na suka taso suka wato marabce ni, hatta aqbalu alayya farahabu bi, suka yi man maraba akrama tarhibin, maraba mafi karamci, wa anzaluni fihim a azza manzilin, suka saukar da ni a masauki mai daraja. Karatun ne in na biye shi ba zan yi shiryawa, saboda ko wace gaba darasi ne. Ka duba, suka saukar da ni a azza manzilin. Idan kai bako, abu biyu zuwa uku baya mantawa da kai. A faɗe su ko a wuce, wani karatu za su fito. Eh, a basu sai wani karatu ko? Eh, abubuwa uku su ne mafiya girma in kai bako ka kiyaye su. Abu na farko, bashashatul wajahi, sakin fuska. Kana yin bako ya duba ya ga fuskarka tana maraba da shi, ba murtike kake da shi ba. Idan ka murtike mai, da waya ya manta ka. To in kai bako ka kiyaye wannan. Abu na biyu, ka tabbatar inda za ka sauke shi wuri ne da zai ce madalla.
Ya samu masauki na kwanciya hankali. Idan bai samu wanda yake so ba, a samu wanda ba yabo ba fallasa. Ana ganewa? Abu na uku, a samu kyakkyawan abinci sannan da ƙoshi. Kar a waye gari mutum yana baƙunta ya ƙosa ya tafi saboda yunwa. Ana ganewa? Wa'annan abubuwa uku in an samu ƙari a kai a ƙara falala ce. In ba a samu ƙari ba, abu ukun nan baƙo ke buƙata. Abubuwa uku da baƙo baya manta su: sakin fuska, kyakkyawan masauki, kyakkyawan abinci. Ana gane wannan ko? Shi kuma baƙo an bashi kwana 3 ne. Kwana nawa? Kwana 3. Kar ka je baƙonta gidan wani in dai ba gayyato ka yi za ku yi wani program ba. A'a, kai ka ne ka kai mai ziyara, ka dunkula abin da za ka yi, kar ka wuce kwana 3. In dai ba dole ta kama ba. Ya kamata mu fahimci shari'a. Saboda a kwana 3 nan zai zage damtse, zai riƙa yin cefanen da ya wuce cefanen gidansa. Kila bai cin abinci da nama, dalilin ka zai fara sa nama, ko ma ya baka naman shi ya haƙura. Ba ana yin haka ba? Ya baka masauki shi ya haƙura da abubuwan duk da zai maka. Idan ka wuce kwanakin sai a waye gari ya gaza. Tun kana ganin ƙoƙarinsa har ka koma kana ganin gazawarsa. To su kuma wasu mutane ba su san bihin ba. An fahimta ai? Idan ka zo cirani ne, yanzu mu da muke Abuja, wani ya taho daga arewa wajenka, ya kamata kafin ya zo ku tantance. Yaya za ka shigo cikinmu ne da mu 'yan cirani ne ana, ka zo mu yi tare, ko za ka bakunce mu ne ka koma? Idan ya ce cirani ya zo, sai a ɗan ɗauki nauyin shi kwana 3 zuwa 5 zuwa 7 ya ɗan san gari, daga nan ya ɗora inda ka tsaya. Kaga shi ma cirani ya zo. Arziki kuma na Allah ne, ta yiwu Allah ya bashi fiye da wanda kai bai baka ba. Abin ba sammako ba ne, korewa ce ta Ubangiji. An lura? Idan ko baƙo ne ya kamata 'yan kwanaki ya koma, wannan ko mace ko namiji. Amma ka je ka zauna mutum ka miƙe ƙafa, wani ma ku yi da shi zai zo, ko kafin ka ankara ya ɗebo abokai. Wani lokacin ana maganan nan dariya kuke, ba abin dariya ba ne. Ai rashin hankali ne ku yi da mutum zaka bakunce shi bai ankara ba sai ga ka ɗebo abokanai. Ba a haka. In za ka sauke mutum, ka kawo mutum nauyi, don balil insanu ala nafsihi basira. In za ka sauke mutum nauyi ka gaya mai, kar ka mai mufaja'a. Domin shi karɓar baƙo amrun ne yusta'addu lahu, abu ne da ake shirya masa a daidaita yi. In mata ne ina ya dace da su, in maza ne ina ya dace da su. Shi yasa ran da aka gama aikin hajji yau, ƙasar Saudiya gobe take fara shirin karɓar alhazan baɗi. Saboda karɓan wato a ce kai baƙon Allah ne ka zo aikin hajji, wani abu ya ɓata maka rai, malam mutanen nan suna da addini. Duk wanda ka je yana zagin shugabannin Saudiya bai san su ba ne. Ana tafiya ana sauraron maganganu da ayyukanku, ina ne aka samu kuskure ba da a gyara, da wuya kaga sun maimaita kuskure. Ka duba gurin nan da ya ci mutane ya ci rayuka wajen jamra jifa shaidan da ake faɗa. Suka ɗauko masana daga wurare, ya za a yi maganin wannan turmutsutsi? Shi ga yanda za a yi, a yi abin da yake haka, ya zagaya ya zagaya ta yadda kowa ita jamrar gata nan da tsawonta, na ƙasa zai jefa, na biyu zai jefa, na uku zai jefa, na hawa haka, hawa hawa can koli. Don haka mu dai mun zo jifar jamrar nan ban ga kowa ba sai na ware da nake so, saboda ba me ba cinkoso. Amma da nan ne kowa yake fargaba, ana iya matsa mutum ya mutu. Kuma kana gama ga inda za ka tafi, wannan yankin gaba ɗaya ƙasa ta sa 'yan sanda suka toshe, babu wani mota da za ka gani ko mashin bare ya buge wani Alhaji. Kai malam, wane mutum? Shi baƙo yana da daraja, yana da ƙima, tunda annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. To sai mu kiyaye wannan. So dan haka suka sauke shi masauki na ƙwarai. Thumma ishtama ilayya sadatuhum wa kubara'uhum.
Nan ne ƙanana suka koma gefe, manyansu da shugabanninsu suka kewaye ne. Waƙalu suka ce, ya Tufailu, ya kai Tufailu, ka san magulmaci ba wanda ya fi shi iya magana. Magulmaci ba akwai luga, akwai kalami. Suka ce, ya Tufailu, ya kai Tufailu, innaka qad qadimta biladana, alhamdulillah, gashi dai ka zo garinmu, kai ɗin nan babba ne, gashi ka zo garinmu. Wa hadha rajulu, ka ji wa hadha rajulu, suka, kar ka saba wa zuciyarka sukan mutane. Ana ganewa? Wa hadha rajulu, wannan mutum da ka gani, allazi yaz'umu, wanda yake raya annahu nabiyyun, wai shi annabi ne. Kai ka ji magana? Wannan mutumin, in ka ji ana wannan mutum, ai ba girmamawa. Malam arne, wa'annan su ne cikakkun arna. Eh, wannan mutum allazi yaz'umu annahu nabiyyun qad afsada amrana, ya lalata lamarinmu. Ba fa abin da annabi ya musu illa cewa abota mawa, bai ma kowa laifi ba. Shi kada afsada amrana, ya lalata sha'aninmu gaba ɗaya. Wa mazzaka shamlana, ya farraka haɗin kanmu. Wa shattata jama'atana, ya tarwatsa al'ummanmu. Ana ganewa? Ya tarwatsa, ya raba kai. Wai yanzu ƙiri-ƙiri sai mutum ya zo ce maka 'yan izala sun raba kan mutane. Kai ka san ƙarya kake. Da ka san yadda aka tadda mutane ba ilimi. Yau dalilin izala mata ke wa'azi, dalilin koyarwa izala. Kafin zuwan wa'azin izala mata ba su sa hijabi. Wannan sai dai mutum ya musu, sai dai gyale gyale ake yafawa, bare bari su sa irin nasu dogon nan lufaya, ɓangaren Hausa Fulani su sa atamfa, amma gyale ake sawa. Dalilin wa'azin izala yau za ka ga mace da sharɓeɓen hijabi yana jan ƙasa, wata ma da niƙabi. Ya kamata mutum a faɗa alherinsa, a faɗi sharrinsa, sai a auna. Amma saboda rashin adalci sai mutum ya ce ai izala sun raba kan mutane, da kai yana haɗe. Dama can ba haɗin kai ba, haɗin baki ne. Akan haɗin baki yake. Dama can duk wanda ya shekara 50 a nan zai gaya ma tsakanin Ƙadiriya da Tijjaniya ba a ga maciji, da 'yan ƙabalu da 'yan sadalu. Ka je ka bincika. Sai dai in yaro ne kai, Indomie generation, to ka je ka tambaye ka a kanka ko babanka. Da aka zo ne aka haɗa kai tsakanin Ƙadiriya da Tijjaniya a yaƙi izala. Haɗin kan na dole ne. An ce yanzu to tun da an samu al'aduwul mushtarak, maƙiyi na gamayya, common enemy kenan, a taro a yaƙai, sai aka haɗa kai. Shi ma ba kai aka haɗa ba, mai aka haɗa? Baki. An haɗa baki ne a yaƙai. Ka ce ka bincika. Amma da ba sa bin juna sallah, ai wannan ɗan ƙabalu ne, wannan ɗan kaza ne, haka suke. Sai aka haɗe a yaƙi izala. To tun daga lokacin da ake yaƙarta har yau, ka duba islamiyoyi, yara sai karatu suke yi. Hatta kamar yadda wani ya fito ne wa shahida shahidu min aliya, ka san ko ina akwai masu adalci cikin ɗariƙa, amana da adalci. Ya ce ‘yan izala sun taimaka mana wajen zaburar da mu akan ilimi. Dama ana karatun, amma sai muka ƙara zabura, mu ma muka buɗe makarantu, muka buɗe kaza, muka kaga haka ake so. Da fi zalika falyatanafasul mutanafisun, kowa ya koyar da mutanensa. Jama'a muna gane wannan? Ba duk da awa da aka yi ba ne take zama gaskiya. Don an faɗi kaza akan wani, shikenan abin da aka faɗa a kansa ya zama haka? A'a, sai an tabbatar, sai an tabbatar. Shi wai an raba kan musulmi, dama kansu a haɗe yake a wajen bautar Allah da bin sunnar annabi, haka aka same su. Shehu Usman bin Fodiyo abin ba sai da ya kai ga jihadi ba. Waɗanda ɗan Fodiyo ya yaƙa fa ba wai kafirai ba ne masu bautar gunki, musulmai ne masu sarauta, amma an koma tsafe-tsafe, kowa yana da dodo addini, an koma rayuwar jahiliya. Usman ɗan Affan, Usman ibn Fodiyo, Shehu Usman ya zo ya jihadi.
Shine fa aka samu daular Usmaniyya. To wannan ba sabon abu bane. Wai annabi ya raba kansu, ya farraka jama'arsu. Wa nahnu innama nakhsha an yahilla bika wa bi za'amatika fi qaumika ma qad halla bina. Yanzu abin da muke jin tsoro, kada abin da ya faru da mu ya faru da kai, ya faru da shugabancinka. Duk mutumin da ake so a tsorata shi, a haɗa shi faɗa da wani, sai a ce mai wani kaza baya son shugabancinka, so yake kawo ƙarshen mulkinka, ka tashi tsaye. Kai ko boka yake so ya tallata maka bokanci, wani an sa maka hannu, ka tashi tsaye. Wallahi ba tsaye za ka tashi ba, ko sama za ka taɓo, ba ka yin abin da Allah bai maka ba. Ana ganewa? Idan Allah ya tada kai ka tashi, idan kuma Allah ya sauke ka, wallahi kayo ƙasa kenan. Mutane su yarda da Allah, amma wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Sai a zuga mutum, ka tashi tsaye, kishiyoyinki sun tasa ki gaba, ki tashi tsaye fa, su ma ba zaune suke ba, ke ma ki miƙe. To yanzu ya za a yi? Ashe ejan ce ta boka. Ina da wani malami, sai Allah ya isa, ina bakin cikin a kira boka mala. Ina da wani malami, aikinsa wai aiki, ba za a ce bokanci ba, aikinsa kamar yankan wuka. Ki shirya in kai ki. Idan wannan ta zama memba, gobe sai a gayyato wata. Ana ganewa? Ana tsorata ka akan shugabancin ka, wani zai ƙwace mulkin ka, wani zai haka ake tsorata mutane. Sai ka tashi haikan kai ta faɗa da shi, ka manta da wanda ya baka mai mulkin. Mulki Allah ya damƙa maka, sai kuma aka ce wani zai raba ka da mulki, ba a yaudare ka ba? Allah ya baka mulki, amma kuma wai wane zai raba ka da mulkinka, don haka ka tashi ka yaƙe shi. To yanzu mutum an rabo shi da Allah, an haɗa shi da dubararsa. Suka ce muna ji maka tsoro, abin da ya shafe mu kai ma kada ya shafe ka, abin da ya faru da mu kada ya faru da kai. Don haka ga shawara, duk nan shimfiɗa ce ake, yanzu ne za a ba Tufailu shawara. Fala tukallimin rajul, duk yadda za a yi karka yadda magana ta haɗa ku, yana da baki. Wala tasma'anna minhu shay'an, kada ka yadda ka ji wata magana ɗaya daga wurinsa, kada ka yadda. Fa inna lahu qawlan ka sihiri, yana da wani irin zance kamar sihiri. Yufarriqu bainal waladi wa abihi, yana rabawa tsakanin ɗa da uba, ya haɗa su faɗa, uba musulmi ɗa kafiri, ko ɗa musulmi uba kafiri, ai ta faɗa haka yake yi. Wa bainal akhi wa akhihi, yana da wata irin wani irin harshe, yana raba ɗan uwa da ɗan uwa, haka yake yi. Wa bainaz zawjati wa zawjiha, kai yana ma raba mata da miji. To kaga wanda aka yi ma wannan shimfiɗa dole ya faɗa, domin shimfiɗan ta shimfiɗu. To kaji, qala Tufailu, at-Tufailu yace fa wallahi, ka takaita muku magana, ina muku rantsuwa da Allah, ma zalubi yaqussuna alayya min gara'ibi akhbarihi, wallahi basu gushe ba, suna tare da ni, suna laburta min labaransa na ban mamaki. Ya raba wane da ubansa, ya raba wane da ɗansa, ya raba wane da matarsa, wane ma suna bani gara'ibi akhbarihi, labaransa abin mamaki. Wa yukhawifunani ala nafsi wa qaumi bi ajaibi afalihi, suna tsoratar da ni kai hadda mutane na akan aikinsa na ban mamaki. Hatta ajma'atu amri ala alla aktariba minhu, kawai na yanke shawara tunda haka yake, ko kusa da shi ma ba zan ji ba. Suka ta samu shiga, ko ba haka ba? Wa alla ukallimahu aw asma'a minhu shay'a, kai na ɗaukan ma kaina alƙawari ba zan yi magana da shi ba, kuma ba zan saurare shi ba. Shikenan an gama. Eh, a ƙwarai, ai ba yau ake yi ba. Kuma wallahi musamman ka shiga harkar da'awa, nan ne nake ba ku labarin wani abu da ya taɓa faruwa da ni. Mun dawo da wani bawan Allah daga lambu, a can unguwanmu ne, mu lambu muka je. Na je gonar shi, mun sha hira haka, muna dawowa.
Muka gaisa da mutane aka wuce. Magariba ce mana wani masallaci, na yi sallah. Da na yi sallah masallacin sai na tashi na yi nasiha, irin nasihan masallaci ɗin nan. Da magariba ne. Gida kawai sai na ji ana mun sallama da daddare, sai na ga sakataren sarki. Aka ce sarki yana neman ka yanzu yanzu kawai ka taho. Shi to shi kenan. Na ɗauki takalmi na tafi. Ina zuwa da tadda fada ta cika ana jira na. Ina zuwa, yawwa gaya nan shine gaya nan. Allah ya taimake mu, sarkin nan matashi ne tsaranmu, mahaifinsa ya rasu ya gaji sarauta. Yana zaune ya ce Malam Ibrahim barka da zuwa. Shi ranka shaɗe, barka da Allah ya taimake ka. To wata magana aka zo mana da ita cewa ka yi wa'azi a wani masallaci ka ce mai gidanmu mushiriki ne, bi ma'ana baban sarkin kenan. Ta ce to ni dai wannan magana ban santa ba, amma wa'azi na yi, aiki na ne ba, amma na ce mai gidan nan mushiriki ne ban faɗa ba. To sai Allah ya sa aka yi sa'a, akwai mutum ɗaya wanda aka yi wa'azin yana nan, sai ya ce ni da ne an yi wa'azin ina wajen, ni an yi wa'azin ina wajen. Abin da ya faɗa ya yi magana ne akan tauhidi, ya yi magana akan shirka, ya yi magana akan masu rataye laya ko sa ƙahon rago a ƙofar gida ko wani abu da sunan ya kare su, amma bai faɗi sunan kowa ba. Wanda ya kawo gulban sai ce to kaga da mai gidan ne yake tun daga ƙaho. Wai tun daga ƙaho, ga ƙaho a cikin fadan ma kenan, da mai gidan nan yake, da mai gidan nan yake. Me ya kawo magana ƙaho? Kaga ba fa fada aka yi wa'azin, wani wuri ne, amma ya ɗauko maganan kawai shi ba inda ya ga ƙaho sai gida, tunda an yi magana ƙaho to shi kenan. Nan take sarkin ya dakatar da shi, ya ce in manta da shi, in ya haƙurin tashin tafiya ta. Wannan da ni ya faru. Kila da yawa nan kuna da irin wannan ajaib wal gara'ib. A nan garin an taɓa zuwa aka ce na ce a nan fafen nan wani ya yi wa'azi, ni ina wa'azi ashe ni na tashi ina wa'azi, shi kuma ina rekodin ɗina ban sani ba. Irin masu rekodin ɗinka baka sani ba. Wannan rekodin fa cin amana ce. Kada ka kuskura kai rekodin wani kuna waya. Ba a rekodin mutum, cin amana ce. Sannan ba a sa mutum a hands free, cin amana ce. Idan kuna waya da wani ya kira ka, kai ya kira, ba ni ba. Ba na jin daɗi ina zaune a wurin a kira ka ka sa hands free ina jin magana ku. Da ai in yana so ya magana da duniya sai ya je rediyo, amma kai yake so ya magana da kai. Duk wannan wa'azin da ne wannan bawan Allah shi ya naɗe. Sai wani ya je yana faɗin maganganu saɓanin abin da na faɗa. Sai wani ce a'a ni ina nan aka yi wa'azin, bari ma in kunna ma ka ji. Shi kuma ka gana shi ya ɗan yi kyau, bari ma in kunna ma ka ji. Irin waɗannan matsaloli suna nan da yawa. Mutum ya je ya ce an ce ko an yi kaza kuma ba a yi ba. To kaji mu mutum ya je ce mu 'yan Boko Haram ne, ba mu san iyaka ba. An faɗa, an faɗa, an faɗa. Domin dai kullun yusibana illa ma kataballahu lana. Babu abin da zai faru da mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Huwa maulana, shine majibancin mu, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Kuma har yanzu muna ganin mutanen, wallahi wani in ka ga yadda Allah ya wulaƙanta shi sai ya baka tausayi, duk da mutumin banza ne amma sai ya baka tausayi. Mutum ya koma ya wulaƙanta bai da aiki sai zuwa ya ɓatawa ne, ya je ya ɓatawa ne. Sai a waye gari Allah ya mai wulakancin da ya koma asfala safili, a wulakance. So wallahi mu kiyaye kanmu. Al-mafrud a matsayinka na musulmi ka zama mai kare mutuncin wani. An lura? An faɗi laifin mutum haka ne, sai ka ce a'a, kamar yadda Malam Hassan yayi, kila kaza ne kaza ne, sai ka dai kare wai, ka dai ba shi kariya, duk da cewa ga abin da ya ɗin fa, amma ƙoƙari kake ka sama masa mai mafita.
Saboda kare mai mutuncinsa. To amma haka muke? To nan da ya ka duba gani, an gama ziga shi, yanzu ya yi alkawarin ba zai saurari manzan Allah ba. Walamma garautu ila almasjid litawafi bil Ka'aba, lokacin da na tafi masallaci don in yi dawafi a Ka'aba, wa tabarruki bi asnamiha, in nemi albarkan gumakanta, allati kunna ilaiha na hujju, wanda nan ne in za mu hajji gumakan muke mawa, wa iyaha nu'azzimu, kuma ita muke, kuma gumakan muke girmamawa. To da na je Ka'aba, hashautu fi udhanayya qutnan, sai na cika kunne na da auduga dam, khawfan min an yulamisa sam'i shay'un min qawli Muhammad, saboda tsoron kada wata magana ta Muhammadu ta taba kunne na ma, sai na cika kunna kawai da auduga. Iyakar tawaye. Kai, wannan ya zugu. Mutum nawa aka zugo je kama dukan wani? Mutum nawa a zugo shi je kama dukan wani, sai daga baya ya nadama. Wallahi akwai ayar da makami ce, makami jari, idan ka riƙe ta kana samun sauƙi. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan wani ya zo muku da labari, fatabayyanu, ku yi bincike, fatasabbatu, ku tabbatar da gaskiya ne labarin ko ba gaskiya ba. Me yasa Allah ya ce an tusibu qauman bi jahalatin, kada ku fada wasu mutane bisa jahilci, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai a waye gari kun yi nadama akan abin da kuka aikata. Ka dawo kana ayi haƙuri, wallahi wani ayi haƙuri ban ɗauka. A'a, inda ka yi bincike ka bi Allah, abu ne muhimmi. Mutum nawa ya je ya saki matar shi daga kawai an mai labarin ƙarya, daga baya zo kira liman, yanzu gafata malam ba wata mafita? Ai ka riga ka fita, ka fita daga cikin aurenka. An fahimta ai? Duk wanda yake so ya aure a nan wurin ba haƙuri yake sai liman ya ɗora mai auren ba, amma in ya tashi sakin matar fa, ko shawarar liman bai nema, sai ya gama yi. Sai ka ga mutum yana ɗan mammannewa da bango, assalamu alaikum, gafata malam, Allah so nake in ganka malam, akwai wata 'yar matsala. Wai sakin mata ne 'yar matsala? Ka je ka lalata aurenka kuma ka ce 'yar matsala? A'a, ka dai je ka duba, babban matsala ne. Ya jama'a, inda an bi abin da Allah ya ce ba za a yi haka ba. To wannan aya ku riƙe ta a matsayin jari. Duk wanda ya riƙe wannan aya baya yawaita nadama. Kawai labari, kuma labarin ƙanzan kurege, ƙarya kuma. Ba inda ya kai Najeriya yaɗa labarin ƙarya. Mutum ya ƙirƙiro ƙarya ya watsa a TikTok, ya watsa a Facebook, jikinka zai gaya maka ranar lahira za ka gane ka yaɗa ƙarya. Wallahi ina tausaya ma wanda yake yaɗa tsaraicin wani, wai ya lallaba ya samu wani kyamara, ya samo bidiyon ta tsirara ko bidiyon sa tsirara, sai ya zo ya ce wai update ko breaking news, ka ji wawa. Kuma ya ɗauki labarin ya ɗora, yana kabari ana aika masa laifi. Tunda yanzu ka isa in ka saki bidiyo ka je ka bi kowa ka ce sauke bidiyon nan, ya riga ya tafi. So don haka kafin ka yi za ka iya mai, za ka iya gyarawa.
Malam, su a duniya ma an fara shan wahala. Duk inda matasa zai nema aiki yanzu, sai an sa account ɗin social media na shi a ga me yake yi a baya.
Ƙwarai. Subhanallah. To kaga wannan wa'azi ne. Menene abubuwan da yake aikatawa? Allah ya gyara zuciyarmu. To don haka mummunan ziga jama'a sai mun ɗauki mataki. Ya ce na yi iyayi na kar ma in ji maganarsa, lakin nima inda kaltul masjida ko shiga ta masallaci ke da wuya, hatta wajadtuhu qa'iman yusalli inda ka'aba, sai na tadda annabi ya riga ni masallaci yana sallah a Ka'aba, salatan ghaira salatina, sallah ba irin tamu ba. Eh, sallah ta gaske, salatan ghaira salatina, sallar da yake ba irin tamu bace. Wa ya ta'abbadu ibadatan ghaira ibadatina, yana yin ibada ba irin ibadanmu ba, mu kan baragada muke yi. Fa asarani manzaruhu, yanayin da na gan shi sai ya kama zuciyata.
Ai shi kunne ya toshe ba zuciya ba, ai bai toshe ido ba. Yanayin da na gan shi sai ya fara kama zuciyata. Wa hazzatni ibadatuhu, kai ba zan ɓoye ba, ibadarsa ta girgiza ni. Malam, sallah ta manzan Allah, ai malam zaka ga sallah. Kai ka san in dai wani mutum zai yi sallah ta burge ka, a ce mai gidanmu ne gaba ɗaya ya sallah, ai ko wannan ita ce ƙarshen sallah, iyakar sallah annan. To kaji, wa wajadtu nafsi adnu minhu, ya ce ban san yadda aka yi ba, sai gashi ina matsawa kusa da shi, shay'an fa shay'an ala ghairi qasdin, kaɗan kaɗan ina ta matsawa kusa da shi ba da niyya ba, shine ala ghairi qasdin minni hatta asbatu qariban minhu. Kai dai in takaita muku, sai gani daura da shi, dab da shi. Eh, yana nan an yi kunne yana nan a toshe. Yace sai gani gab da shi. Wa aballahu illa an yasila ila sam'i ba'dun mimma yaqulu. Allah ya ƙi har sai da ya jefa mun a kunne na wani yanki na abin da yake faɗi. Sai na ji wata magana tashi, duk audugan nan magana ta ratsa ta. Fasami'tu kalaman hasanan, na ji wata magana mai daɗi. Wa qultu fi nafsi, na ce kai a cikin raina fa, magana zuci, na ce sakilatka ummuka ya Tufailu, ka aiko mahaifiyarka ta yi barinka, ko ina ma da barinka aka irin dai maganan nan, eh, wadda wato suna da fassara daban-daban. Innaka la rajulun labibun sha'irun, mutum ne kai mai ilimi, mai wayau, mai basira. Wa ma yakfa alayka alhasanu min alqabih, mummuna baya boyuwa gare ka cikin kyakkyawa, ko kyakkyawa baya boyuwa gare ka cikin mummuna. Idan aka gwama kyakkyawa da mummuna kana iya tantancewa. Allah ya baka wannan basira. Yanzu yana wa kansa magana. Fama yamna'uka an tasma'a min ar-rajuli, shin wai me zai hana ka ka ji daga gare shi ma ya kulu, abin da yake faɗi? Fa in kana allazi ya'ti bihi hasanan, idan abin da yake faɗa mai kyau ne, qabiltahu, sai ka karɓa. Wa in kana qabihan taraktahu, in mummuna ne sai ka bari. Kada ka yadda ka zama abin nan ɗin wani, wani ya riƙa tallata maka kawai ajanda shi, kai kuma ka ɗoru a kanta. Ana ganewa ai. Hatta 'yan siyasa sun rena yanayinmu ne, shi yasa suke wasa da mu. Idan suka ɗauko wani abu suka kau da hankalinmu da shi, gobe in za su zo sai su zo da sabo. Wata shekara su zo da Boko Haram, wata su zo da bandit, wata shekara su zo da corona, wata shekara kullum suna wasa da hankalinmu. Haka suke. Kar ka yadda ka ɗoro akan abin da wani yake so ka yi ko ka ji shi za ka ji. A'a, ka zama kana da ra'ayin kanka. Kana da me? Ra'ayin kanka. Kai mutum ne mai ra'ayin kansa. Ba abin da wani yake so za ka yi ba, a'a, abin da ka ga ya dace da kai. Wannan kuma baya hana ka zama mai sauraron shawara. Shawara daban, kuma fardul irada daban. Ana ganewa? Wani da kaga yana yin abu, ka san tallar ra'ayin wani yake yi, wani ne ya dora shi akan wannan. Wane yana ƙiyayya da wane, sai ya dora ka kan ƙiyayyar shi. Mafi yawa haka ake. Wane yana ƙiyayya da wane, sai ya dora ka akan me? Ƙiyayya da shi. Wannan kuskure ne. To yanzu ya gama shawara. Zan so in ji yadda aka kare, amma na kamar lokaci yayi, ko mu dan je gaba kaɗan. E ga yau ga wata gaba nan, sai mu tsaya kanta ko? Qala Tufailu, sai Tufailu ya ce, thumma makastu hatta sarafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ila baitihi. A nan ne na jira har manzon Allah ya tafi gidansa. Fatabi'tuhu, sai na bi bayansa. Yanzu yayi watsi da wayancan ko? Allah ya ƙwace shi. Hatta idza da kala darahu, sai da ya shiga gidansa. Wa dakhaltu alaihi, ni ma na shiga tare da shi. Ya shiga na bi shi. Wa qultu, nace, ya Muhammad. Nan mun bashi uzuri, ai lokacin yana kafiri, amma ba a kiran annabi haka. Allah ya ce la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Ba a kiran annabi haka. Sabon Allah ne ka zo kama ya Muhammad ka kula da ni, an ki a kula da kai. Haka ake kiran annabi? Ba a yi wa annabi haka. Ba a ya Muhammadu Sai dai ya Rasulallah, ya Nabiyallah, ya Habiballah, haka dai. Yana shiga gida na bishi. Eh, ya shiga na shigo. Haka ne ko? Na ce ya Muhammad, inna qaumaka qad qalu li anka kaza wa kaza. Ha, ƙarshen gulma ya zo. Mutanen ka fa sun ce mun kai kaza ne, mutumin banza, mutumin wofi, haka suka faɗa ba, mai raba 'ya'ya, sun zazzage ka a wurina. Fa wallahi ma barihu yukhawifunani min amrika. Ba su gushe ba suna tsorata ni daga lamarinka, hatta sadattu udhnayya bi qutun, sai da na cike kunne na da auduga, li alla asma'a qawlaka, saboda kada in ji maganarka. Thumma aballahu illa an yusmi'ani shay'an minhu, amma Allah ya ki sai da ya ji yadda ni wani abu a ciki. Fa wajadtuhu hasanan, na ji cewa magana taka mai kyau ce. Fa a'rid alayya amarka, to yanzu na kawo kaina, bijiro min da labarin wai me kake yi ne aka tsane ka, faɗa mani. Fa'arada alayya amrahu, annabi ya bijiro masa da lamarinsa. Dama me lamarin annabi? Musulunci. Ya bijiro masa. Wa qara'a li suratul ikhlas wal falaq, annabi ya karanta masa qul huwallahu, ya masa bayanin ta, ya karanta masa suratul falaq, ya masa bayani. Malam shugaban masu tafsiri annabi Muhammad. Ai idan annabi ya ma tafsiri sai ka gane dole, ko ya kake sai ka gane, tunda shi ya abin da kansa, shi aka sauke ma Qur'anin kuma shi ya bayani, ya masa cikakken bayani. Fa wallahi ma samitu qawlan ahsana min qawlihi, ya ce ban taba jin magana mai daɗin maganar annabi ba. Wala ra'aitu amran a'dala min amrihi, ban taba ganin wani al'amari na daidai irin lamarin annabi ba. Inda zalika, a nan ne fa basattu yadi lahu, sai na miƙa masa hannuna. Wa shahidtu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Na faɗi la ilaha illallah muhammadun rasulullah wa dakhaltu fil Islami, na shige musulunci. To yanzu Allah ya taimaki At-Tufailu, Allah ya kwato shi daga hannun 'yan gulma.
Ya cire auduga kenan.
A yanzu auduga ai sai labari kawai, yanzu labarin ta ake bayarwa, tunda ya bi shi gida a ya riga ya watsar da auduga. Idan Allah ya kai mu rana ita yau sai mu ɗora daga wannan gaba. Kafin nan akwai wani bawan Allah wanda tsohon Chief Justice ne, ana ce masa Justice Adamu Musa. Wannan dattijo mutumin kirki ne, mutumin alkhairi ne, mai son malaman addini, mai kuma son al'umma, kuma mai son addinin musulunci, mai kuma ba musulunci gudunmuwa iya abin da yake iyawa. To wannan bawan Allah yakan yi fama da rashin lafiya, kuma yana buƙatar addu'o'i daga 'yan uwa musulmi. Da fatar 'yan uwa za a sanya shi cikin addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba shi lafiya mai ɗorewa. Ya ba musulunci gudunmuwa, ya ba malaman addini gudunmuwa, yana kuma ƙaunar malamai. Ka san son malamai baiwa ce. Inda aka ce kai malami ne kuka yi alaƙa da shi, wannan dattijo Justice Adam Musa, sai ka ce madalla da shi. To muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ta'ala ya wa rayuwarsa albarka, Allah ya wa zuriyarsa albarka. Muna masa ainihin addu'a ta musamman, abubuwan da yake wa musulunci da malaman addinin musulunci, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna roƙa masa Allah, Allah ya bashi lafiya. Da sauran 'yan uwa da suke fama da rashin lafiya, muna musu addu'a ta musamman, Allah ka ba su lafiya. Sannan muna amfani da wannan dama wajen ƙara kira ga 'yan uwa, abinda muke fama da shi a ƙasar nan na rikicin 'yan bindiga, mu sanya matsalan nan a cikin addu'a. Allah ka zauna.